Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da wannan rana ta Juma'a. Ranar Juma'a babbar rana, rana ce mai alkhairi ta farin ciki, ranar idi ga dukkanin musulmai a dukkan sati. To da fatan ibadunmu gaba ɗaya waɗanda za mu yi, Allah shi karɓa mana, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, ya kaɗe mana dukkan fitinu, ya saukar da alkhairi a gare mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu damuna mai albarka, alfarmar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kamar kullum, to insha Allahu wannan Juma'a muna ɗauke da goron Juma'a mai ɗauke da babban sirri da al'ajabi. Kuma abin da ya sa na ce babban sirri mai al'ajabi, to ‘yan uwa za a ga wannan sirri, sirri ne kamar wani zai ce ya yi mai wahala, wani kuma zai mai sauƙi. To ala ayyi halin sirri ne mai sauƙi, ko da ba aikinka ba ne karatu, ya san ƙafa bakwai, in Allah ya dan ka samu awa ɗaya ka yi ta, ko da ba aikinka ba ne ba karatu. In kawai ya kasance aikinka ne karatu, alhamdulillahi. ‘Yan uwa, wanda duk yake son ya auri wata mata, wani ke kaɗa masa ganye, ko kuma ita matar take so ta auri wani, hankalin shi ya juya a wani waje, to insha Allahu a yi wannan sirri a gani. Eh, insha Allahu a yi wannan sirri. Shi ainihin saidi mai izinin sirri ya ce labudda, wallahi ya ce labudda duk wanda ya yi wannan sirri labudda, in mace ce ta yi shi labudda sai ta auri wannan saurayin. Idan namiji ne shi ma ya wannan sirri labudda sai ya auri wannan matar. Saboda haka ana samun farin yadi wanda ake likkafani da shi fari. In aka same shi fari kamar yadi 2 zuwa 3, to insha Allahu sai ka samu waje inda ba mutane ke akwai ba. Eh, inda ba za a ishe ka da hayaniya ba, inda za ka rinƙa samun hulurin karatu, sai a ainafin zanna nan a sa turare. In aka sa turare sai a shimfiɗa wannan farin yadi, ba zama za ka yi saman shi ba, amma kuma gabas za ka kalla, sai ka aje wannan farin yadi gabanka, sai a ci gaba da karanta Suratul Yasin tun daga farko har ƙarshe. Za a karanta Yasin wal Qur'anil Hakim zuwa fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un ƙafa bakwai. Amma duk idan ka gama Yasin ɗaya, za ka ainihin tsaka karanta wannan sirri ya mayuhu, ya mayuhu, ya mayuhu ƙafa 122. Eh, da tara. Za a karanta ya mayuhu ƙafa 129. Haka za a karanta shi duk Yasin ƙafa ɗaya. Za a yi Yasin ƙafa bakwai, shi kuma ya mayuhu ƙafa 129, shi ma sau bakwai kenan.
To insha Allahu in aka gama, sai a ainafin taso shi wannan likkafani, wannan yadi fari, sai a samu miskini ko almajiri mai bara a bashi sadakar shi. To insha Allahu in aka yi wannan sirri, in Allah da labudda sai ka auri wanda kai niyya. Saboda haka ana iya yi sau uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.